Masu sauraro, ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Amatu ta fara ihu tana murƙusin ƙarya, har ta sa Anti Zara ta ruɗe tana kiran Hafsatu don ta zo ta kama ta su kai ta asibiti. In za mu ci gaba. Kama ta suka yi suka saka a mota. A gigice Anti Zara ta yafo gyalen jallabiyar da ke jikinta ta faɗa motar ta ja su suka fice, tana cewa Hafsatu, "Hafsatu, maza yi sauri ki kira Dr. Khalil ki sanar masa abin da yake faruwa, ga mu nan zuwa." Shiru Amatu ta yi daga kukan ƙaryan da take yi, jikinta na yin sanyi da yadda Anti Zara ta tada hankalinta, sai hawaye take yi tana mata sannu, amma babu yadda ta iya ne, ita ma saboda doctor ya ce mata komai za ta yi ta tabbatar sun zo asibitin saboda ya ba su scanning ɗin da ya shirya, don ita ɗin idan ba su zo asibitin ba to tabbas fa wani likita umminsa za ta sa a kawo har Zabira ɗin don kawai a yi komai ya fito fili. A ɓangare ɗaya kuma ga Usi da shi ma za su haɗu duka a asibitin, shi yasa ta yi haka. A hankali ta kamo hannun Anti Zara ɗin bayan har sun iso asibitin. Khalil ya kalle su, ya kalle ta sun shige, ya yi duk yadda zai yi ya haɗo fa scanning ɗin da aka kwantar da ita ofis ɗinsa tare da 'yan magungunan vitamins. Sai a lokacin hankalin Zara ya dawo jikinta, ganin Amatin ta dawo daidai, ciwon ya daina. Tana kallon Anti Zara ɗin bayan ta riƙe hannunta, ganin har lokacin da sauran damuwa a fuskarta, ita ma cikin sanyin murya ta furta, "Na gode Anti Zara, na gode da matsayin da kika bani na ƙanwa tamkar wadda kuka fito ciki ɗaya. Anti Zara, wallahi ke ce mutum ta uku da kika taɓa ƙauna ta tsakani da Allah, ba ƙyamata ko wulaƙantawa, don haka kina da babban matsayi a zuciyata da har abada ba zan manta ki ba." Kasa cewa komai Anti Zara dai, saboda har lokacin bata gama fitowa daga cikin shock ɗin halin da Amatin ta shiga ba, don wato da a ce wani abu ya samu cikin ba za ta taɓa yafewa kanta ba. Shigowar doctor da Usi a bayansa ya sa ta miƙewa zaune da sauri tana washe dukkanin haƙoranta. Cikin tsananin farin ciki ta kira sunansa tana ƙoƙarin saukowa gado. Dr. Khalil ya yi mata gyaran murya yana kallonta. Take ta kalle sa tana dawowa nutsuwarta, sai ta waske ta hanyar cewa, "Anti Zara, ga ƙanina Usman." Kallonta Anti Zara ta yi irin da gasken nan kike, ɗaga mata kai ta yi, murnarta na sake bayyanuwa. Ta jawo Usman ɗin gaban Anti Zara tana cewa, "Usi, ka gaida Anti Zara." Da sauri cikin girmamawa, "Anti, mun wuni lafiya, ya gida, ya kuma ƙoƙari? Mun gode sosai sosai fa anti, Allah ya saka miki da alkhairi, ya biya miki dukkanin buƙatunki na alkhairi." Murmushi Anti Zara ta yi tana kallon yadda jikinsa har mazari yake yi gurin gaida ta, yana fiddo dukkanin girmamawar da yake ji a kanta, saboda duk yadda take ƙaunar amatunsa ta faɗa masa, shi yasa shi ma tun bai ganta ba yake jin ƙaunar halayenta da kuma ganin girmanta. Kallon Amatu da ke cikin ɗokin ganin Usman ɗin ta yi tana cewa, "Amatu, me kika faɗa masa yake ta wannan addu'a haka?" "Usman, kar ka ci komai, ba komai. Amatu tamkar ƙanwata ce da muka fito ciki ɗaya da ita, haka nake jin ta, sai dai ka yi mata nasiha ko za ta ji. Amatu fa ba ta zama kurum ko don halin da take ciki, gashi yau ma saboda ta sa damuwar fitowa dole yasa aka kusan samun matsala har muka ƙare kwance a asibiti. Anti Zara, ki ringa doke ta ko kuma ki fara hana ta kayan daɗi, za ta dawo hankalinta." Dariya sosai Anti Zara ta yi tare da doctor suka saki, har da ita Amatun tana kaiwa Usi mugun duka a baya ta ce, "Ni za ka yi wa baƙin ciki Usi, za ka san da wa kake yi, sai na sa kawu ya aura maka ƙanwar maman Jiniyo da ta maƙale maka. Cap wannan ai ko ni ta fi iya sanin yadda ake samfewa, don wallahi ko ke duk ƙwarewarki sai ta samfe ki. Kin san ranar da aka kawo ta ta samfe ɗan cinikin iyami da kawu ke jin yanzu ya fara zamowa sahun masu abu, kai kawu ya kwana fa yana ɗebewa auren albarka." Dariya suka saki gaba ɗayansu har da Anti Zara, don bata san meye samfewar ba, daga su sai doctor ne kawai suka sani, shi ma saboda ya yi bincike sosai a kansu ne kuma sun zauna da shi. Su kawu da Usi ɗin ba su ɓoye masa komai ba game da rayuwarsu, saboda sun riga sun ɗauke sa kamar jininsu. Ta ɗan saci kallon doctor ɗin, ita yake kallo shi ma, zuciyarsa na samun nutsuwa da yadda yake ganinsa a cikin nishaɗi, zuciyarsa na ƙara samun nutsuwa. Ta juya da ta harari Usi ɗin tare da make sa da ƙarfi har sai da ya ɗan zabura, ta yi saurin dafe sa don kada Anti Zara ta gane. Ƙasa ƙasa ta ce, "A gaban doctor baban bebin nawa kake tayar da maganar ƙwarewa ta a sata? Ka shirya kwanciya a asibitin nan, don sai na fasa maka baki da haƙora idan Anti Zara ta fita."
Kallon dakto ya yi da ido yana cewa, "Ka cece ni fa, matarka za ta fasa baki na wai." Kamar zai yi magana sai ya fasa, yana sakar mata murmushi saboda idanun da ta zuba masa, tana jiran jin abin da zai ce ta mayar da rigimar kansa. Ikon Allah, Anti Zara ta yi kallo a tsakaninsu, suna ta raha da nishaɗinsu fa cikin tsananin ƙaunar junansu, ga kuma dakto da tuni dama ya zama ɗaya daga cikinsu. Gabanta har Iyami aka kira da kawu a wayar dakto ɗin, aka ɗora wata sabuwar hayaniya saboda labarin faɗan da kawu ya yi da su Maman Basiru. Ya ɗauko motar 'yan sanda biyu aka kwashe gidan kaf, har da Alhajin Mande ɗaya da ya iya shiga rigimar shi ma. Dariya suke yi sosai, musamman da Iyami ke faɗa wa Amatu kawunta ya zabure fa yanzu tun da ya ga 'yan tsayu. Hakan ma Inspector Garba na nan yana bibiyar kawun wai akan magana aurenta. Nishaɗi sosai suka saka Anti Zara ta yi zugum tana kallon su suna burge ta. Hakan nan ta ji ina ma a cikin su take ita ma da ta samu farin ciki kamar su. Abu ɗaya ta sani shine ko da take a cikin wadata ta taso a ciki tun tana gidansu ba su san wani abu wai sakewa cikin nishaɗi ka yi rayuwarka ba. Tun a gida ba sun saba bin umarni ne kawai da oda suka sani. Iyayensu ba sa jan su a jiki, wai da sunan tarbiyya suke ba su kada su lalace. Shi yasa yawancinsu ba su wani cikin walwala, sai dai kawai su yi rayuwa a cikin daular amma babu wani walwala. Sai gashi wa'annan bayin Allah suna da duk wani nishaɗi da walwala, suna ta rayuwarsu hankali kwance. Tabbas shi nishaɗi da farin ciki ba siyansa ake yi ba, Allah ne yake baka. Gashi a yau duk da tarin daular da take cikin rayuwar wa'annan talakawa tana burge ta, har ma tana jin ina ma a cikinsu take. A nan suka yi kusan rabin yinin fa, sai yamma suka fito baki ɗayansu. Tana jin kewar Usi da su kawu ɗin, tun Usin bai tafi ba, amma haka nan suka rabu shi da dakto, suka tafi a motar dakto ɗin saboda ya kai sa gida, ita kuma suka tafi a motar Anti Zara da Hafsatu. Suna tafe suna ɗan kallon titi cikin nishaɗi saboda tunda ta shigo Zabira tsawon wata 2 sai yau ta fito. Gaskiya dai ma ashe wani lokutan masu kuɗi rayuwar takura kawai suke yi, kullum a killace wai saboda kar mutane su dame ka. Ita sam ba ta son komawa ma gidan yanzu, yawo take so ta ɗan sakata ta ɗan wala. Ƙaramin tsaki ta ja a fili wanda ya sa Anti Zara kallonta tana cewa, "Yaya dai Amatu?" Ɓata fuska ta yi tana ya mutsa ta ce, "Anti Zara, don Allah mu je Blue Fox, na taɓa yin aiki a can, mu je ki biya madam ɗinmu kuɗi, yau da kanta za ta wanke min kai da ƙafafu. Na san ni ma bayan ta kore ni aiki, ta san ni ma bayan ta kore ni aiki na yi gaba ba baya na ci ba." Murmushi dai tana cewa, "Kai Amatu ba dama." A Blue Fox wani shaƙiyanci ta dinga yi wa Madam Bell ɗin, tana cewa ga abin da take so, ga abin da take so. Haka dai suka ringa yi mata abin da ta ce saboda ganin wadda suka zo tare da ita ɗin she is from Zabira sun sani. Gyaran kai aka yi musu ita da Anti Zara ɗin tare da wankin ƙafa da gyaran fuska. Take suka koma tamkar wasu amare, musamman Amatu ma da bata taɓa yin irin wannan gyaran ba, sai ta hau wani irin sheƙi. Daga nan restaurant ɗin Blue Fox ɗin ta matsawa Anti Zara suka shiga, nan ta yi odar kayan daɗin da ta ci har ta bar saura saboda sun fi ƙarfin cikinta. Suka fito, nan ma matsawa Anti Zara ta yi suka nufi wani ƙaton shopping mall da ta ce tana da kwaɗayin son shigarsa. Suna shiga mall ɗin mai hawa biyu, bata san lokacin da ta saki tsallen murna ba, tana rarraba idanu a cikin gurin, farin ciki ya bayyana ya gama mamaye ta. Sama suka hau gurin kayan babies, antin na cewa kayan baby kawai za su siya. Nan Anti Zara ta ɗan zaɓa kayan baby suka sauko. Amatin na ta zara ido, ta rasa abin ɗauka fa saboda duk kayan daɗi da maƙulashen da ke gurin akwai su a gida. Haka ma sutura ba ta buƙata saboda dakto kusan kullum cikin kawo mata su yake. Haka ma Anti Zara idan turaruka ne ma duk tana da su a gidan, haka ma takalma. Ita kam da a da ne ta zo wannan gurin, ai da sai ta sace kusan kayan dubu kayan gurin dukkaninsu, sai dai su je station. Amma ko yanzu ba damuwa dan sai ta yi wa dakto tsaraban da zai ringa tuna ta. Wani tsadaddan agogo Rolex ta gani yana ƙyalli Take ta hango kyan da zai yi a hannun doctor ɗin. Ta saki murmushi tana kallon Anti Zara da ke ƙoƙarin ciro card ɗinta ta bayar a gurin payment. Ta faki idanunsu ta zare sa tare da sakawa a cikin aljihun doguwar English gown ɗinta da ke jikinta. Tana waskewa aiko ta hau 'yan juye-juye tana latsa wayar Anti Zara da ke hannunta. Suna gama payment ɗin suka.